بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمته وبركاته. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah, wanda a cikin ikonsa ne da ƙaddarawarsa ya ƙaddarce mu da haɗuwa da ‘yan uwa a wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Alhamis, kuma a daidai wannan lokaci, kuma a wannan masallaci mai albarka, ba don komai ba sai don ci gaba da karatun littafin Alfiqhul Muyassar, wanda har ila yanzu dai muka ci gaba da karatunsa a wannan masallaci kuma a wannan rana. Karatun da ya gabata na shekaran jiya mun kai ƙarshen magana akan sallar Juma'a da wajibanta da sunnoninta da sharuɗanta da mustahabbanta da abubuwan da aka haramta a cikin sallar Juma'a. Yau kuma za mu shiga babe na 11 a wannan kitabu sala. Babe na 11 kuma ci gaba da karatun sallar ma'abuta uzurruka. Karatun da ya gabata baya mun yi bayanin ma'abuta uzurruka guda uku ne, wanda kowanne daga cikinsu sallarsa tana bambanta da sallar wanda baya cikin wannan uzuri, wanda malaman fiqh ke kira ashabul a'zar, wata ma'abuta uzurruka, marashin lafiya, matahi, sai kuma na uku ɗinsu shine wanda ke cikin tsoro, ma'ana wanda ke fagen yaƙi, yana kan kwamawa da maƙiya Allah. To shi ma yana cikin ashabul a'zar, wanda shi ma an yi mai rangwame akan sallah te ba za ta kambalu ba irin yadda sallar wanda ke zama gida wanda baya cikin tsoro. Don haka sai malam ya yi ma wannan sallah babe na musamman a cikin wannan littafi, kuma shine babe na 11 a cikin wannan littafi na Kitabus Sala. Albabul hadi ashara fi salatil khawfi, babe na 11 wanda zai yi magana akan sallar tsoro, ma'ana sallar yaƙi, sallar da musulmi yana fagen yaƙi, yana ma'arka, watan ainihin filin daga. To ya aka yadda ya yi sallah, wani rangume aka yi mai akan sallar, shine abin da malam zai mana bayani akai. Muna roƙon Allah tabaraka wata'ala ya sanya albarka mai yau a cikin wannan karatun, ya ba mu ikon karanta daidai, ya kare mu daga faɗin abin da yake kuskure. Malam ce wa fihi masailun, a cikin wannan babe akwai mas'aloli da malam yake son ya karantar da mu a cikin wannan babi. Na farko sai malam ya ce hadha huwa al-udhru thalith, wannan shine uzuri na uku, min al-a'dhar allati takhtalifu biha as-salatu fi hay'atiha, daga cikin uzurrukan da sallolinsu su masu wannan uzuri suke samun bambanci wajen kamannin sallar, wanda su sallar su tana da bambanci da sauran salloli. To wannan uzuri na al-kha'if wanda yake cikin tsoro shine kalar sallah ta uku Daga cikin ma'abuta uzurruka. Mala ce au adadiha, ko kuma adadin sallar yake samun bambanci da sauran salloli. Ko dai a samu hai'a ɗin, kamannin sallar yadda ake yin ta, a samu bambanci, ba irin yadda wanda ke zaman gida ba, wanda baya cikin uzuri, ba haka zai yi sallah ba, shi sai a ci mai gani zai yi wajen hai'a ɗin tata, ko kuma a samu bambanci wajen adadin raka'o'i. An gane ko? Kamar yadda aka samu ainihin bambanci na adadin raka'o'i ga wanda zai sallah gida da kuma wanda ke kan tafiya. An gane ko? Kamar yadda kuma ta ɓangaren hai'a aka samu bambanci tsakanin sallar marashin lafiya, shi zai cika sallolin, amma kuma sallar shi wajen hai'a ɗin, wajen kamannunta, tana da bambanci da wanda ke lafiya lau. Ko? Sai mala ya ce, وقد تقدم الكلام على عذر المرض والسفر. Magana ta riga ta gabata dangane da uzurin tafiya da uzurin rashin lafiya. Mun je da malamin mana bayani, idan mutum na kan tafiya ga irin rangwamen da an kai mai, an yi mai rangwame, sallah mai raka'a huɗu ya mayar da ita raka'a biyu, ko ba haka ba? Shi kuma rashin lafiya an yi mai rangwame ya yi sallah akan kowane irin hali da yake samun damai. Wanda ke iya yi zaune ya yi zaune, wanda ke iya yi kwanci ya kwanci, wanda ma ko a kwancen bai iya tashi ya yi alwala ko ruku'i ko sujuda, a kwancen ma ima'i zai yi, an ce ya yi. Wanda ma bai iya ainihin nunawa da kai, an ce to ya yi a cikin zuciyarsa. Madamar insan, matuƙar dai mutum na nan akan wato ainihin hankalinsa, to lalle babu shakka musulunci bai ɗauke mai yin sallah a cikin lokaci ba. An gane ko? Sai malaci al-mas'alatul ula, mas'ala ta farko, hukumuha wa dalilu mashru'iyyatuha wa shurutuha. Hukuncin sallah tsoro da kuma dalili na yadda Allah Tabaraka wa ta'ala da manzansa suka shar'anta wannan sallar da kuma sharuɗan wannan sallar. Shine gaba ta farko a cikin wannan babe, malam zai mana bayani akai. Hukuncinta, shin hukuncin sallar tsoro wajibi ne ko farilla ne ko sunna ne ko mustahabi ne ko kuma menene matsayinsa a istilahi, a ainihin ilimi na malaman fiqh? Kuma mu ji dalilai da suka zo daga Allah da manzo dangane da shar'ancin wannan sallar. Sannan kuma mu ji menene sharuɗan wannan sallar, abubuwan da sallar ba tabbatuwa sai an tabbatar da wannan sharuɗa. Allah ta'ala ya taimake mu. Na farko sai malai ɗauki gaba ta farko, shine hukmuha, hukuncin sallar tsoro. Salatul khawfi, malati sallar tsoro, tushra'u fi kulli qitalin mubahin. An shar'anta yinta a cikin kowane yaƙi wanda yake mubahin, wanda an ka halatta. Kinan nan an cire yaƙi wanda ba na halal ba, yaƙin ƙabilanci ba ya ciki. An gane ko? Yaƙi don kare ƙabilarka ba ya ciki. Yaƙi don kare wani fati naka ba ya ciki. A sai yaƙin da za ka yi don kare addini. An gane ko? Don kalimar Allah ta kasance ita a sama, kalmar kafirci zama ita a ƙasa. An gane ko? Wannan nan ake sallar tsoro, nan aka shar'anta ta. Mala ya ce ka qitalil kuffar, kamar yaƙar kafirai. Su waye kafirai? Waɗanda suka kafurce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma suka kafurce ma wannan musulunci. Ba su yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah ba, Annabi Muhammad manzon Allah ne. Ba su amince da wannan ba. Wannan ya wajabta, ko kuma ya faɗi wata kalma, ko ya kafurce ma wani aiki ko wani rukuni daga cikin rukunin musulunci, ya ta sallah ko azumi ko zakka ko aikin hajji. An gane ko? Duka wannan ya zama kafiri kuma ana iya ƙarsa. An gane ko? Ko kuma murtaddi wanda ya ridda gaba ɗaya ta shi bai ma da musulunci addini ba.
Duka wayannan suna cikin nau'in kafirai wanda musulunci ya da aike su, muddin an bi siga, an bi uslubi, an bi tsari da musulunci ya tsara kamin aike su. Wal bughati wal muharibina, da azzalumai da kuma mayaka waɗanda suke yaƙar musulmi da musulunci. An gane ko? Ko da ko musulmai ne suka zama suna yaƙar ku, suna kashin ku, kamar irin halin da muke ciki yanzu. A zo a same ku cikin gari, a ɗauko makami, a karkashe ku, a kashe ɗiyanku, a kashe matanku, a kwashe muku dukiya, a kore ta. Kunga wannan muharibi ne, suna yaƙar ku. To wannan yaƙi a mai da martani a kansu, ku kare kanku, ku tashi ku kare al'ummarku, wannan yaƙi ne mubahi wanda ya halatta. An gane ko? To ko shi ta kama za a yi sallar tsoro akan wannan ainihin abin nan. Haka nan liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Wato an yi muku wancan rangwame, Allah yake cewa idan kuna jin tsoron kafirai su fitine ku, su yaƙe ku, su tayar muku da hankali, su firgita ku, su yi muku kashin gilla. An gane ko? To Allah ya yarda ku tashi ku mai da martani a kai. Kamar yadda Allah yake faɗa a wani wuri, uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. An yi izini ga wayannan da aka yaƙa, wayanda ake ta kawo ma hare-hare ana kashin su. Allah ya ce to Allah ya yi muku izini, ya ba ku umarni. An gane ko? Akan cewa ku mai da martani, ku kare kanku. Wa qisa alaihi albaqi mimman yajuzu qitaluhu. An gane ko? Da mala ya kawo wannan aya sai ce to kuma sai aka yi ƙiyasin sauran yaƙe-yaƙe daga cikin yaƙe-yaƙen da an ka halitta a yi, ko da ba wa'annan kafirai ne ba. Misali ne ba suna kamar ainihin azzalumai sukan zo ta kowace fuska suna ainihin yaƙakku, suna zalunta ku. Wannan musulunci ya yarda ku tashi ku kare kanku, shi ma wannan yaƙi ne. An gane ko? Da jihadi wanda za a je shi ma don dawo da wasu su dawo addinin musulunci, duka ya shiga cikin wannan. Mala ce fa tushra'u inda al-khawfi min hujumil aduwi aw al-harb min aduwin in kana al-harb mubahan. Yace an shar'anta wannan sallar inda al-khawfi, a lokacin tsoro, ana cikin fargaba, min hujumil aduwi, na cewa ainihin makiya suna iya kawo hari. An gane ko? An fita daji, ila an kwakwanta, an yi a wannan, an yi shiri na maida hare-hare na ainihin makiya. Kun ga wannan kuma cikin yaƙi wanda yake halat. An gane ko? To a wannan lokaci an shar'anta muku yin wannan sallar. Awul harabi, ko kuma a'a, kun gudu, kun tashi saboda kila kun samu labarai cewa za a kawo muku hare-haren da ba ku iya mai da martani, hare-haren da ba ku iya mai da ainihin abin nan, ba ku iya kare kanku, sai ku ta ku gudu a lokacin da gudu yake zama halar gare ku. Don akwai gudun da bai halatta ba. Ana fagen yaƙi, ka ga ruwan mama sun yawa, ka yau gudu. To wannan Allah ya ambata a cikin Qur'ani cewa wannan bai halatta ba. An gane ko? Wannan laifi ne. To ba irin wannan gurin ba, a gudu irin wanda a gari kila an ji akwai wasu hare-haren za a ka, kila ba ku iya kariya a kai, to ku tashi ku gudu don ku laɓe wani wuri, don kila ku iya yin wani abu, ku iya ainihin watan taɓaka wani abu, ku gudu. To wannan a wannan lokacin ma an shar'anta muku irin wannan sallar. An gane ko? Shine ma ce in kana al-harabu mubahan, a lokacin da in har gudun ya kasance ya halatta. Kenan akwai lokacin da gudun bai halatta ba. An gane ko? Akwai kuma sadda ya halatta, in gudu ne na gyara shiri da ainihin ɗaukar waton wani action, wani mataki, wannan ya halatta. An gane ko? To a wannan lokacin an halatta muku yin wannan sallar. Mala ce wa yadkhulu fil aduwi kullu aduwin adamiyan aw sab'an. Yace yana shiga a cikin makiya da aka yadda ku yaƙa, wayanda kuma in kun yaƙe su a lokacin da kuke yaƙar su, an ɗoke muku yin sallah irin waccan ta zaman gida.
An halatta muku yi sallah ta tsoro. To kar ka ji an ce a aduwu ka ce kawai sai arne kawai, sai kafiri ko mushriki, an gane ko? To shine mallan ya ce yana shiga cikin maƙiya, dukkanin maƙiyi wanda yake adamiyun na mutum ne, aw sab'an, ko kuma maƙiyi irin na zakoki, an gane ko? Irin dabban nawa ko ta kuda a cikin daji mai cutar da al'umma. Ita ba in kun ji labarin kawo harinta ko zakkuwa a wurinku ko haƙudu akan wannan, to shi ma wannan kuna cikin yaƙi. An gane ko? Kuna son ku samu sa'a a kanta, ita ma tana son ta mi ta samu sa'a a kanku. Mimma ya khafu al-insanu ala nafsihi minhu, daga cikin abubuwan da ɗan adam yake jin tsoro akan wannan abin. Kun gane ko? Kun san ba lahi ne ɗan adam shi tsoron zaki, ba lahi ne ɗan adam shi tsoron kura, ba lahi ne ɗan adam shi tsoron kare mai cizo, kalbul aqur. An gane ko? Ba laifi ne mutum ya yi tsoron ainihin abin nan macijiya. Dukkan wani abin da yake cutar da ɗan adam ba laifi ne ba ka yi tsoron su, domin wannan shi ake kira abin nan khawfu ɗabi'i, tsoro na ɗabi'a wanda kowa an sa ya mai shi a cikin zuciya. Annabawa ba suna wannan tsoron. Annabi Musa ya je inda za a haɗu da shi da Fir'auna da sauran mutanen Fir'auna. Fir'auna ya gayyato matsahansa don a gwada gaskiya da ƙarya. Ya kiro matsahansa da bokayensa su zo su yi duk abin za su yi na ainihin saddabaru. Shi ko Musa bayan ya ƙare ya ji huna shi. Ai kun ga Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari lokacin da suka jiha macizansu tana tashi tana abin nan, Allah ce Musa ji tsoro ƙwarai da gaske, ya juya saboda jin tsoro. To malama suka ce wannan khawfu tabi'i ne, duk wanda ya ga abin da cutar da shi zai ji tsoro, wannan babu laifi a kan shi. An gane ko? Ba shi ake kira tsoron Allah ba. An gane ko? Idan ustazu ya ga abin da cutar da shi ya yi gudu, a ce ah, Allah za ta malla hada kai hada shi ya kai annabi Allah. Eh, annabi Allah ya ga macijiya tana tashi tana ainihin bela, hankalinsa ya tashi ya yi tsoro, kuma Allah bai ce ya lahi ba. Wannan kowa Allah ya sanya mai wannan haufin din, wannan tsoro a cikin zuciya, ba lafi ne ba. An gane ko? To shine malaka cewa daga cikin ababen da dan adam yake iya jin tsoro akai, to su ma in suka kawo hare-hare ana cikin mai da martani ko a laɓe ko a kare kai, to shi ma yana cikin lokacin da an ka halatta muku ku yi sallar tsoro. An gane ko? Shi ne malace kasali alladhi yuridu ahlahu aw malahu, kamar ɗan fashi ko ɗan ta'addan da yake nuhin, yana nuhinka ko yana nuhin iyalinka ko shina nuhin dukiyarka. An gane ko? To a yayin da ka gudu kana son ka tsira da iyalinka ko dukiyarka, ka zamo wanda a cikin yaƙi, kuma yaƙi na halat wanda ya yadda kai sallar tsaro a wannan lokaci. An gane ko? Malai ce wal garimin zalim, ko kuma wanda ke biyan bashi wanda yake azzalimi, ka samu labari idan ya kama zai ɗauki mataki a kanka wanda ba daidai ne ba, zai zalunci a kanka, wataƙila zai kai ka gidan yari ko zai kai ka wani in za a gallaza maka, ko kuma zai ainihin hannun taka da wasu azzalumai. Biyar bashin ka yake, yana biya ka bashi, amma kuma ka samu labarin yana ɗaukar mummunan mataki a kanka, sai ka gudu ka tsere ka kuma bakin gawon wulwi. An gane ko? Kallabe kana tambaya wani bi Allah ba nan gari. To Allah ya kare mu, Allah ya kare mu daga bashi. Wa ghairu zalika, da wani wannan duk malam ya baka misali cewa wa'annan suna shiga cikin aduwun din da an kace in kana yaƙi da su an haɗi an arata maka yi ainihin sallar tsoro.
Kar ka ɗauka an ce aduwi sai kawai abin nan. Ka ji haggawar ma musulmi musulmi ne, amma kuma ambace shi mamaki ne. Waye wanda ke biyar ka bashi mai nufin shi zalunci kanka? In ka gudu da shi, ka gudu daga azalimi. Don me? Saboda musulunci ai ya tsara yadda za a nemi bashi ko? Musulunci ya tsara yadda za a nemi bashi, kuma ya sanya hanya ta sauƙi a cikin bashi. Allah na son bawa mai sauƙi idan zai sayo, mai sauƙi idan zai sayar, kuma mai sauƙi a lokacin da zai karɓi bashi. Ma'ana in yana biyan bashi yakan yi sauƙi, ba cin zarafi, ba cin mutunci, ba zalunci akan wanda yake biya. Da akwai zaluncin da zaka wa wani wanda kake biya bashi, kai kake bisa bashi, amma kuma kai mai wani abin da zai zama zalunci. An gane ko? Allah ya taimake mu. Wannan shine gaba ta farko daga cikin hukuncin wato ainihin sallar tsoro. Mun ji yadda aka sharɗanta ta da kuma inda ya kamata a yi ta. Abu na biyu shine dalilu mashru'iyyatiha, dalili akan shar'ancinta. Ina dalili, ina Allah ya shar'anta ko Annabi sallallahu alaihi wasallam? Don ba abin da ke zama wa addini sai mi? Sai ya samu asali daga Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ga ba abin da ke zama halat ko ya zama sunna ko ya zama farilla ko ya zama mustahabi ko ya zama wajibi sai abin da Allah ya tabbatar da hukuncinsa wajibi ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine malam zai ba mu dalili da ya zo a cikin Qur'ani ko sunna wanda yake nuna shar'anci akan wannan sallar ta tsoro. Sai malam ya ce wa dalilu ala mashru'iyyatiha alkitabu was sunnatu wal ijma'u. Dalili akan cewa lalle sallar tsoro an shar'anta ta, musulunci ya da ita, shine dalilin da ya zo a cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'i na malamai gaba ɗaya. Ma'ana dukkan malamai sun haɗu sun da cewa lalle ya halatta a sallah ta tsoro da irin kamannin da annabi ya bar labari. Qur'ani ya bar labarin da za a yi ta, kuma manzon Allah ya bar labarin yadda za a yi ta. Kuma dukkanin malamai jamhur duka sun yi ijma'i, babu wanda ya samu sabanin cewa bai yadda a yi sallar tsoro ba a cikin magabata. Amma kitab, sai malai ce amma dalili da ya zo a cikin littafin Allah, fa qawluhu ta'ala, akwai faɗin Allah madaukakin sarki: wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka walyakhudhu aslihatahum fa id وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. Wannan aya da ta zo a cikin suratul Nisa'i, aya ta 102 a cikin wannan sura, a cikin wannan ainihin wannan sura ta ainihin suratul Nisa'i, Allah yake cewa wa idza kunta fihim, idan kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana cikin sahabbai a fagen yaƙi, fa aqamta, kana cikin su, fa aqamta lahumus salata, ka tsaye san musu da sallah, ka zama kai ne liman. Dan haka limancin Annabi Muhammad limanci ne daga Allah, Allah ne naɗa shi ya zama shine limamin al'ummarsa. An gane ko? Ba wani wanda ke shiga gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine saƙon ga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin rashin lafiya, aka ce ina cikin abin nan, aka ce sayyidina Abubakar je ba sallah, ya ce ina, ba zai ba sallah ba. A ƙarshe ya kabbar sallah, manzon Allah ya raho, sai ya ce ai bai yiwa ga Ibn Qubaha ya shiga gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba sallah. Sai ya dawo baya, jin manzon Allah ya taso ya taho. A ƙarshe manzon Allah ya wuce gaba ba sallah. Limancin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Allah ne, Allah ya dora shi ya zama shine liman. Salake cewa faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, a samu wani yanki daga cikin su su tsayu tare da kai.
Wani yanki daga cikin suwa? Daga cikin sahabban manzon Allah a lokacin yaƙi. Wani yanki cikin su, ba dukansu ba, su tsayu tare da kai a lokacin da ake fagen yaƙi. Wal ya'khudhu aslihatahum, su ko wa'ancan su riƙi aslihatahum, makamansu, su yi dakon maƙiya, su ko wa'annan su yi sallah tare da kai. Fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum, idan kuka yi sujuda ku da kuke tare manzon Allah, to su wa'ancan da a tsaye falyakunu min wara'ikum, su kasance bayan ku. In kun sun kasance bayan ku, wal in kun ƙara sallah, wal ya'ti ta'ifatun ukhra, sai wancan yankin da bai sallah tare manzon Allah ba, da bai kabbarta harko tare manzon Allah ba, shi ko sai ya zo, lam yusallu, wa'anda ba su yi sallah ba, falisallu ma'aka, su ma su yi sallah tare da kai. To idan wa'ancan yankin suka yi sallah tare da manzon Allah, to wancan yankin ya tsaya ya riƙe makami, ya yi dakon maƙiya, saboda Allah bai yadda kawai dukan ku kabbar sallah ba, ku yi ta yin sallah. Allah ya ce in ku yi wannan sai su muku milatan wahida. Wadda allazina kafaru law taghfuluna an aslihatan go wa amti'atikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Domin kafirai suna son ku rabkana, ku aji makamanku, ku kabbarta sallah, ku yi sallah, su kewayo kawai su yi muku mailatan wahida, su kewayo kawai suka kashe ku gaba ɗaya. Da shi ku Allah bai yarda da wannan ba. Don haka sai a raba biyu, wasu su kabbarta sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yi sallah tare da manzon Allah, in sun kare su tashi su fake makiya, su ko ƴancan da ba su yi ba su sake kabbarta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don mi? Don a ba kowa kariya, kowa kuma ya samu garaɓa sa sallah da manzon Allah. An gane ko? Don ka san kila ba da za a ce kila a wani kawai zai sallah da manzon Allah, in an kare wani kuma ya tashi a samu liman, ka kowa ganin yake ya shi sallah tare da manzon Allah, ba wanda ke yadda ko? Sai Allah ya tsara abin ta yadda kowa zai yi sallah da manzon Allah, kowa ya samu wannan garaɓasat, babu jayayya. To manzon Allah shi ya zo ya fayyace, ya bayyanar da sifar yadda za a yi sallar ma a fagen yaƙi. Maƙiya na kewaye da bayan Allah, amma kuma Allah bai da su ƙi yin sallah a cikin lokaci ba. Duk da haka aka ce ga yadda za a yi a dai tabbatar da a yin sallah. A shekara kenan babu wani uzuri da ɗan adam zai shiga a ɗauki mai sallah. In dai mutum yana ma'araka, yana fagen yaƙi da takobinsa, arne na neman sa, shi na neman arne, bai san inda ya bullo ba, shi ma bai sani ba. Amma kuma duk da hakan ga an ce idan lokacin sallah ya yi ga yadda za su yi sallah. To ya kai bawan Allah, ta yaya kai da gida kana zaune lafiya kalau, ba fitina, ba jarraba, ba komai, ka ƙi yin sallah kawai wai saboda wani ainihin tsaronka, saboda kawai wani aiki da gabanka, kana ganin shi da muhimmanci a kanka sama ga yin sallah. Wallahi babu wani aiki da kai sallah, ba wani aiki da kai darajar sallah da matsayin sallah a wurin Allah. Shi sa malamai suka ce idan mutum ya ƙi yin sallah a cikin lokacinta da gangan, ba rashin lahiya, ba komai, wai shi dai uzuri ne kawai aiki ya kai har lokacin sallah ya wuce, malamai suka ce in ma ya so kashi sallah don ko ya yi Allah ba ya so, kawai ya je shi ta istighfari kawai, laifin da yawa Allah, Allah bai buƙata. Wani hadisi ya ce sallar zamani lokaci shekara ɗaya shi in ya sallah ba ta ranka wannan sallar da ya sakaci daga ganta ko masa. Ina masu yin kwancin su ana Allahu akbar da asuba suna ji wallahi, ka ƙatu na ji Allahu akbar a lokacin zai ƙara jawo zane ya lulluɓe, wai shi ba zai sallah ba sai me sai rana ta yi, sai ya ƙara kwanan shi. Ba mamaki kwancin na kake kila shi ne ƙarshen kwancin naka, ka yi wa Allah izgili. Ba abin da ya kai ƙimar sallah. Bai kamata a samu musulmi yana rigin sallah ba. Wallahi musulmanmu da dama Za ka ga wani babu komai illa kawai wai shi dalilin sa shina wani aiki kuma son yake sai ya ƙare sannan shi sallah. Wato shi Allah shi zai jira ka sai ka ƙara taka buƙata sannan ka to kai mai tashi buƙata. Kuma kai adda buƙata wurin Allah, Allah bai buƙata wurin ka. In duk kuka kafarce gaba ɗaya kun ƙi yin sallar, ba damu Allah ce ba wallahi. Shi na da masu bauta mishi. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa mimma. Haka manzo Allah ya faɗa, haka Allah ya faɗa a hadisul qudsi. Da mutanen farko da na ƙarshe da aljanu da mutane za su kafirce ma Allah su kasance akan zuciya wani fajiri guda daga cikin mutane, a ce duk kun zama irin Fir'auna, wannan bai rage Allah da komai ba. Kamar yadda kuma da za ku mutanenku na farko da na ƙarshen ku, in ji Allah, da aljanunku da mutanenku duk su kasance akan zuciyar mutum guda mai imani, ku zamo zuciyar sayar na Abubakar misali, duk kowa ya zamo mai imani, wannan ba zai ƙara Allah alkomi ba. Amfanin abin gare ku na aiki, amma Allah yana so ku zama na ƙwarai, kuma Allah yana son ku bi hanyar da ya ɗora ku ta ƙwarai. Wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah bai yarda bayan su yi kafirci ba. An gane ko? To da in ka zama na ƙwarai, kai abin da Allah ke so, wannan amfanin abin na koma zuwa gare ka ne. Kai ne zaka ci garaɓasa abin, kai ne zaka amfana da abin. Shi Allah kawai ya baka umarni ne don ya jarrabe ka, ya gani zaka yi kuma zaka yi ba. In kai, ya saka ma da abin da yake ba da sakamako akan shi. Haka nan ma in ka ƙi kuma, ya saka ma da abin da yake ba da sakamako ga wanda ya ƙi biyar dokar Allah. Allah ya kare mu. Na'am, to wannan shine wa sallaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya sallace ta. Wace sallah? Sallar tsoro. Kun ga Allah ya ce ga yadda za a yi, kuma manzon Allah ya yi sallar. Kun ga mun samu dalilai guda biyu kenan ko? Wa ajma'a as-sahabatu ala fi'liha, kuma sahabbai gaba ɗaya sun yi ittifaqi, dukan su babu wani mai saɓani a lokacin su akan cewa wato ainihin an shar'anta wannan sallah ta ainihin tsoro, don manzon Allah ya yi tare da su sun gani. Su ko duk abin da manzon Allah ya yi to ya zama addini a wurinsu. To sun gani manzon Allah ya yi a sallar tsoro, suna yaƙi, manzon Allah ya ce ga da za a yi kuma aka yi, kamar yadda mu ji hadisi nan gaba. Sai gaba ta uku shine shuruɗuha, sharuɗanta, ma'ana abin da ake so a tabbatar kafin wannan sallah ta tabbata. Sharuɗan da ake so mutum ya cika ko abubuwan da ake so a cika kafin wannan sallar a yadda a yi ta. In ba ku manta ba, duk aikin da muka karanto, kama tun daga tsarki har inda muka kawo wannan ga duk abin da malam zai mana akai, sai ya kawo sharuɗan wannan abin, ma'ana abin da ake so ya kammala kamin shi wannan sallar da aka yadda a yi ta ainihin tabbata. Wa tushra'u salatul khawfi bi shartayn, malaci an shar'anta sallar tsoro da ainihin sharuɗa guda biyu, sai sun cika ne za a yi sallar tsoro. Ash-shartu al-awwal, sharadi na farko shine an yakuna al-aduwwu mimman yahillu qitaluhu, ya zamo maƙiyan da za a yaƙa suna cikin maƙiyan da musulunci ya yadda a yaƙa. An gane ko? Ba kawai saboda ba mu jituwa ba tsakanin wannan gari da wannan gari, kawai kenan wannan yaƙi ne na mi na kariyar gari ko kariyar al'umma. Misali, wancan ya ɗauko makami, wanga ya ɗauko makami, a ce za a je wurin yaƙi. To wancan maƙiyin da an kai da ka yaƙa bai cikin maƙiyan da musulunci yadda ka yaƙa. An gane ko? Ko kuma a'a, saboda ƴan fatiwa ne sun taɓe mu, sun ƙone mana fasta, A lokaci kaza mu ɗauki makamai mu je mu yaƙe su. Wancan maƙiyin da za ka yaƙa bai cikin mayaƙan da an ka ce ka yaƙa. In ka je ka yaƙe shi, ka yi haramun. In ka zubar da jininsa, ka zubar da jini mai tsada, mai daraja a wurin Allah, kuma Allah zai caje ka gobe alƙiyama. Wancan da ka yi ma wannan aikin, a gobe alƙiyama a wurin Allah ba zai kare ka ba. Wanda ka ɗauki makami ne kawai don a kare ra'ayin wani wani ɗan adam, wani mutum, don muradinsa na son ya cimma mulki, ya cimma wani matsayi, akan shi ne ka ɗauki makami ka yaƙi wancan, ka zubar da jininsa. Wallahi sai Allah ya tambaye ka, sai ka tsayu a gaban Allah, Allah ya tambaye ka don mi ka kashe wani, ko don mi ka zubar da jinin wani. Kuma na tabbata ba za ka ba Allah amsa cewa na kare, na zubar da jinin wani ne kawai dai in kare fatin na APC, ko in kare fatin na PDP, ko in kare fatin na abin nan, na sunan fati guda, ANPP da ke gomi kayan marmari, kayan marmari sauransu. Ba za ka ba Allah wannan amsa ba. To ashe ya kamata duk abin da ɗan adam zai yi, kada ya yadda ya wuce gona da iri, kada ya yadda ya yi abin da za a caje shi gobe alƙiyama. Musamman matasa, akwai inda ya kamata ku ba da himmaku, ku ba da lokacinku mai tsada, ku ba da ainihin ƙuruciyarku mai tsada a wurin taimakon addini. Me yasa ba a ganin ku a wurin addini kuna cewa sai sunna ko kawai katako? Me yasa ba a ganin ku kuna cewa sai Qur'ani ko sai kaza na addini? Amma ba in za a ganin ku kuna cin mutunci ko cin zarafin juna, sai a wurin siyasa, sai a wurin demokuraɗiyya. A ba ku ƙwaya, a ba ku tramol, a ba ku dukkanin nau'ukan ƙwayar da shi ba zai ɗane bai kusan wannan ƙwayar ba. Hasali ma ɗane ko hitowa wurin kamfe bai yi. Shi mai neman mulkin da kuke kashe juna a kan shi, kuna zuba da jinin juna, wallahi ɗane ko hitowa kamfe bai yi. Suna can an tura su manyan manyan makarantun ne. Wani ma ba ƙasa ga yake ba. Duk mahiyyan wa'anda kuke wahala kansu, wallahi tallahi ɗiyan suna waje suna karatu. Ɗiyan suna waje suna karatu. An biya musu makarantu masu tsada. Abinda ake nuhi, yadda kun kai ma uwayensu wahala, su ma sannan sun ƙare ke, iyayen sun ƙare mulkin, su ma sai a gamo su a aza su a ce su za ku wa wahala. Yadda kun kashe bayan Allah akan sai uwayen sun kai, to su ma yanzu za su taho su ma su a aza su ma a ce ku sake kashe ƴan uwanku don su ma su kai. Ko ba ka ne ba? Ba misali? Akwai misali. Duk manyan ƙasar nan mahi yawa, ka je ka bincika. Daga wani ɗane ka takarar mataimakin gwamna, sai wani ɗane ka takarar rep, sai wani ɗane ka takarar sanata, sai wani ɗane ka takarar kaza, sai ɗane ka takarar gwamna, don ba ka saki ba. Wanda kun kuwa uwayen su wahala a wancan lokaci. Yanzu ɗiyan za a dawo su ake wa wahalat. Kuma wannan dan ɗaya talaka ya mai da kai ne wani abu, kuma wai da wannan ne zai ɗauki makami, wai zai kashe ɗan uwa ne wai. Unguwa ku guda. Wataƙila ya bincika ko a zumunta. Kuma siyasan nan duka 'yan watanni ne da an ƙare kuma ku dawo kuma kuna cikin unguwa guda, kuna zaune wuri guda, kuna komi wuri guda. Ya kamata mu zo masu hankali. Mu zo masu hankali. Mu zama masu natsuwa. Mu zama masu tsayawa mu yi tunani. Mu riƙa dubin abin da ke gabanmu. Allah aƙalli ko ba komai ka je ka yi ta kasuwancinka. In lokacin jiho ƙuri'a ya yi, ka jiho ƙuri'a. Amma ka zo ka ɗauki makami a ba ƙwaya don ɗaya ka ci zarafin wani. Wannan ba daidai ne ba. Ka yi hasarar lokacinka, ka yi hasarar jininka, ka yi hasarar wato al'amuranka masu ƙima, masu daraja, domin kawai kare muradin wani ɗan adam. Kuma abin baƙin ciki, duk wanda za ka wa wahalar ga, duk wanda za ka wa wahalar ga, billahi al'azim, ka yi mai wahalar ga ya ƙare ya ci, wallahi in ya tahi ba za a wuce shekara guda ba ka fara ɓaci shi.
Shi ma ya malaki. Duk wanda ka zaɓa shekara guda, wallahi in Allah ya so sai ka isa ka dawo kana ɓaci shi. Saboda me? Saboda ba wanda ke ma abin da aka so in ba Allah ba. Za ka nemi wata buƙata a matsayin sa ɗan adam ya kasa ma ita, to shi kenan kuma ya dawo maƙiyinka. Bayan kuma akan shi ka zubar da jini ne bayan Allah, akan shi ka ci mutuncin bayan Allah, ka zagi duk wani ka son ka zaga don ɗaya wannan mutum. So haka ya koyi bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu bi al'amura na siyasa cikin natsuwa, mu zo masu hankali, musamman waɗanda Allah ya ba basira ta ilimi na addini. Kakka yadda ka zamo ɗan banga siyasa. Allah ya kare mu. Bayan wannan kuma muna ƙara jan hankali ga 'yan uwa musulmi dangane da halin da muka ciki, mu ci gaba da hankuri, don shi ne wajibi a kanmu. An shiga abubuwa daban-daban kuma an yi hankuri sun wuce. Mun shiga corona ko? An shiga lokacin corona, an wahala, aka yi ta hankuri kuma abin ya wuce, zama tarihi. Muka dawo muka shiga harkar boda, aka yi ta abin da aka yi, ita ma dai ta wuce. Yanzu kuma mun shigo cikin wani yanayi na wata jarrabawa wadda ita ma kanta in muka yi hankuri muka daure, insha Allah za ta wuce, za a yi kwan ba. Ma abin da muke kira kai, mu sani cewa duk wanda ya tausaya ma musulmi ɗan uwansa, Allah zai tausaya masa. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu tausayi, Allah yana tausayin su. Za ka ga ku tausayi wayanda ke bayan ƙasa, shi ko wanda a sama ya tausaye ku. An gane ko? Kowace gaba Allah ya aje ka, kowane matsayi Allah ya baka, akwai yadda za ka tausaya ma al'umma. Akwai yadda za ka yi ka tausaya ma al'umma. Amma yadda muke, wallahi bayan Allah sai mun gyara zukatanmu. Sai mu taho kawai mu taɓacin mu zagin shugabanni. Kuma wallahi mun yi su iya shege. Wallahi wallahi mun yi su rashin imani. Yanzu mutumin da kawai dan dai an ci ana canji, canza kuɗi kawai zai amfani da wannan dama ya ƙara ma kaya kuɗi don ɗaya tsananta ma 'yan uwansa talakawa. To ina tausayi gare shi don Allah? In ka tambaye shi wanga abin da ya ƙara ma kuɗi, shin da ya zo sai ne ya ƙara mai kuɗi an kai? Ba ƙara mai kuɗi ba. Abin naira 200 kawai da ana canji, wai ka tashi ka buɗe shago ka mai sai naira 500 duk mai sai ya tsaye. Kuma ya an ka jima hukuma gehe kana ɓacin, kana tsohon ga Allah shi mai kaza, Allah shi mai kaza, bayan ka yi tsohon barashin imani. Sannan kuma mu kiyaye, akwai wani haɗari nan, akwai wata musiba nan. Muna cikin jarrabawa, kuma muna son mu jawo mu kan wata jarrabawa, domin cin riba yana cikin ababen da suke da musiba kuma suke jawo bala'i a bayan ƙasa. Ana ta wayo Allah, abinci an ruhe, ana cikin matsi, kuma gehe ɗaya muna can muna aikata saɓon Allah wanda Allah baya so, kuma a dalilinsa Allah yana saukar da bala'i da jarrabawa a cikin al'umma. Shine riba. Wai mutum ya zo ya zarake kuɗi sabbi, wai a bai wai shi ba da naira 1000, shi ba da naira 10,000, a baya naira 11,000. To wannan tsintsar riba ce ke ci wallahi. Kuma wannan aiki yana jawo bala'i a bayan ƙasa. Kuma kai da kake wannan sana'ar, ka sani duk abin da ka tara babu albarka akan shi wallahi. Allah ya hana mu ka ba da jinsin kuɗi, ka ƙara wani abu a baka su, a baka naira 10,000 sabbi, ka ba da naira 10,000 sabbi, a baka naira 11,000. Ina dalili yake akan wannan? Don haka mu ji tsoron Allah, mu tausaya ma kawunan mu, mu tausaya ma ƴan uwanmu, mu bi hanyoyi na tausaya ma bayan Allah, ba ƙoƙarin danna su cikin matsatsi ba su kama wayo Allah. Kaga mutum ya buɗe shago, duk abin da adda kuɗi cikin shago sai ya ƙara mai kuɗi.
Kuma shi ba ƙara mai an kai ta wurin sai kaga babu dalili akan wannan. Kuma gehe mata zagin shugabanni ba su tausayi. To yadda ba mu tausayi, haka ne Allah ya ba mu su. Kowa, duk wanda ka ji yana zage-zagen nan, inda zai samu a rana zai ainihin shanye garinsa, in zai samu dama zai abin da yake so. Tunda yanzu wanda ya samu dama zai je ya buɗe shago ya sai da abin da ya so, yana sai a sai, in ba sai a bari, tunda ya san dole sai an sai. To kuma gehe kana zagin shugabanni ba su tausayi. To yadda ba mu tausayi, haka ne Allah yake ba mu jagorori waɗanda ba su tausayi musu ba. Mu yi ta kuka su ƙyale mu. To masara ta ƙara wai na da dubu. Kwanan masara abin 600 ko 500. Kuma wai babu wani ƙari wani an samu daga can, illa dai kawai abin da ya abin sun ka fahimta yanzu ana buƙata. Don haka za a je a buɗe ka sayi dole.
In ka ce sabon kuɗi 700.
Eh?
Sabon kuɗi 700.
In ka ce wai sabon kuɗi 700, amma in tsohi ka tawo suna da dubu. Kaga da bacci. Allah ya kare mu, Allah ya kama sauƙi. Da haka muna jin hankali da yan uwa, mu yi ƙoƙari da Allah mu tausaya ma yan uwa, mu taimaka musu, mu yi ƙoƙarin fitar da su daga cikin matsatsi. Shi ma Allah zai fitar da mu daga halin da muke ciki. Da manzo Allah yake cewa la tunzi'ur rahmatu illa min shaqi. Duk wanda kaga bai tausayi, to shaqi na wallahi, matsayaci ne a wurin Allah. Duk wanda kaga an samu rashin tausayi, to kawai ka manta da shi. Allah ya kare mu. Subhanakallahumma, ashhadu an la ilaha illa anta.